أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, Manzan Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna taya ɗaukacin al'umman musulmi juyayi da baƙin ciki, musamman mabiya makarantar iyalan gidan Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akan shahadar 'yar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Saida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Muna roƙon Allah ya arzuta mu da cetonta a gobe kiyama, ya kuma ba mu albarkanta a wannan rayuwa ta duniya. Muna tattaunawa ne akan wato ma'aiki mai tsira, maudu'in muna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Muna muku barka da zuwa wannan muhalli naku mai albarka, kamar yadda muke jajanta muku shahadan Saida Zahra salamullahi alaiha.
To barka ka dai, Allah ya girmama ladan mu gaba.
Ya Allah. Gafarta malam, a zaman da ya gabata a shi dai wannan maudu'in namu na wato yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Muna fata su malam za su ɗora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، واللعنة على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab, musamman muhimman abubuwan da suka auku, kuma abubuwa da za su taimaka mana gurin fahimtar sirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da kuma ɗaukar darasi daga sirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wanda kamar yadda muka faɗa miraran wata kararan, ma'aiki rukuni ne na biyu daga cikin rukunin musulunci.
Na'am.
Kamar yadda za a yi ma kowane musulmi ko kuma kowane ɗan adam hisabi akan tauhidi, haka za a yi ma mutane hisabi akan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu
Wanda ba iya furta wannan kalmar ce take samar da nauyi a mizani da surar da ya kyautu da dacewa ba. Aiki da zai biyo bayan furta wannan kalma ɗin yana da rawa da yake takawa.
Na'am.
Wannan yasa kowa yana faɗa kalmar shahada ba mujarradin lafuzza ne kawai ba. Lafuzza ne da suna da kima, suna da daraja, kuma suna da rawa da suke takawa.
Na'am.
Amma kuma nauyin kalma ɗin yana da alaƙa da ayyukan da suka biyo baya.
Na'am.
Ayyukan da suka biyo baya ba iya aiki ba ne na gaɓoɓi ba.
Na'am.
Tashin farko yana da alaƙa da aƙidar mutum. Wannan yasa kowa yana faɗa al'aqidatu awwalan. Bayan aƙida sannan ayyukan da za su biyo baya, musamman da ya zama ayyuka suna da dangantaka da aƙidar mutum. Madamar aƙidar shi ta ginu akan wani abu, to fil a'ammil aglab aikin da zai yana da alaƙa dai da wannan aƙidar da yake da ita.
Aƙidan
Wannan kuma wani ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wannan yasa Masana halayyar ɗan adam da masana malaman falsafa, hankali da sauransu suke cewa ɗan adam bawan tunanin shi ne. Wannan yasa in kana so ya bar wasu ayyuka, ba ƙarfi kake sawa ka hana shi ba, kana da buƙatar ka canza mishi menene?
Tunanin shi Akan
Tunani. Wannan ita ce hanya mafi kyawu ta hana shi yin aiki, saboda tunanin shi ne yake sabbaba mishi yin aiki. Muhimmi, me nake so in ce, shi mujarradin al'umman musulmi mun faɗi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yana da kima, yana da daraja, amma akwai buƙatar a aƙidar mu akan ma'aiki da zama aƙida ce da waƙi'an ta dace da wannan Muhammadun Rasulullah ɗin, kamar yadda ayyukan mu akwai buƙatar ya zama suna jassada ta da masala ba. Wannan kuma wani abu ne da za ka iya cewa babu kokwanto, ba ka shakka, duk al'ummar musulmi, ko me ra'ayinsu ko me mahangarsu, za ka je za su ce da gaske a baki duka muna faɗa, amma a aiki ba wani wanda zai ce ma al'ummar musulmi a yau yanda muke wai haka ya kamata mu zama. Ba wani wanda yake faɗar haka. Kowa ya yarda cewa akwai buƙatar a gyara, ko da kuwa za a yi saɓani, to in za a gyara ta ina za a fara? Khulasa, asalin cewa muna da buƙatar mu sake karatun addinin nan, mu yi mai karatun da za mu yi aiki da shi, wani abu ne da kowa ya yarda cewa aikin da muke yi baya warware matsala. Illa kawai wani lokaci aikin rashin yin aiki din yana da alaƙa da cewa ya muka fahimci al'amari ne. Tunaninmu yana da rawa. Madamar muka fahimci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba da sura mai kyau ba, to maganar mu koyi da ma'aiki da sura mai kyau bai taso ba. Wannan kuma waƙa'iyya ce. Ko da wani zai ce fahimtar da muka yi ita ce daidai, la, wannan waƙi'iya ne. Malamar ka fahimci abu ba daidai ba, to ba za ka taɓa motsawa ba ka yi aiki ba da ya dace a doron ƙasa, wanda galiban ya saba ma tunanin mutum. Wannan wani abu ne da in ka ɗauki aƙidun al'ummar musulmi, wani abu ne da za ka iya ɗaukar natija a kai. Kamar yadda in ka ɗauki rayuwa ta yau da kullum na mutane, wani abu ne da za ka iya kaiwa ga natija a kai. Wannan a doron ƙasa dole aiki ya bambanta. Wannan a nan muhallin mun yi ta buga misalsalai. Wannan yasa za ka ga duk wanda ya ɗauka rawar da ɗan adam yake takawa a duniyan nan, ƙoƙarin shi da faɗi tashen shi, yana da buƙata ya motsa ya tashi kafin Allah ya taimaka mishi, ya bambanta da wanda yake gani ko ka motsa ko baka motsa ba, inda Allah ya ƙaddara ma taimako to taimako zai zo. Wannan a aikace, ba iya aƙida ba ce, la, a aiki
yana da tasiri.
Yana da tasiri mana. Mai ra'ayin farko in aka kuskure ba zai ce Allah ya kaddaro ya kawo matsalan nan ba, zai ce wani wallahi wannan lissafin da kuka yi ba fa daidai kuka lissafa ba fa, wannan gurin kun yi kuskure fa. Wanda yake ganin an rubuta alƙalami ya ɗauke mi zai ce ma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaro, kaddara ka ce ba za ka iya menene canza ta ba. So abin da nake so in ce, shi yanda muka fahimci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna so ko ba ma so, yana da tasiri a aikin mu. Mushi fahimta mai kyau, wannan yana nuna aikin mu fa to ya zama mai kyau yana da sauƙi. Ba bai zama lalle ilalla dan kana da ra'ayi mai kyau ba ya zama dole aiki ya zama mai kyau. Amma tsammanin ya zama mai kyau ya fi sauƙi akan wanda la dama bai fahimci al'amarin daidai ba. Wanda kuma ka'ida za ka ga a kowace al'umma a cikin al'umman musulmi sai ka tara akwai ma'abuta addini. Ma'abuta addini nan a kowace makaranta, a kowace masaba, za ka ga dai abin da yake wannan makarantar da wannan fahimtar shine suke ƙoƙarin menene su ɗabbaka shi a ƙasa. In ya zama cewa wani abu ne da fahimta ce daidai, za ka ga ayyukan da za su samar a doron ƙasa sun gina akan wannan fahimta. In ya zama la sun kuskura fahimta, wannan dai kuskuren dai shine abin da za ka gani yana aukuwa a doron ƙasa. Me nake so in ce, shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin jigajigan hisabi fa
gobe kiyama.
Gobe kiyama. Ba kawai mujarradin soyayya ba ne, la, yanda za a wa mutum hisabi akan la ilaha illallah, To sai an yi mishi akan Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa
Muhammadin Rasulullah ɗin nan ba iya bahasi ne, wannan hisabin yana zuwa ne fa kafin a fara maganar sallar shi, azumin shi, hajji shi, zakkan shi, duk wannan kacokar suna zuwa ne fa bayan la ilaha illallah da Muhammadin Rasulullah an kammala su.
Sallallahu alaihi.
Wannan kuma kowa ya je ya tambayi malaman nan. Wannan yasa musamman malaman salafiya suke ta al'aqidatu awwalan, al'aqidatu awwalan. Wannan kowa yana faɗar shi. Sawa'un ɗaiɗaikun mutane sun saba ji ko ba su saba ji, wannan waƙiya ce da malamai da ɗalibai sun sani. Maganar sallah, azumi da sauransu duk suna zuwa ne fa bayan an gama bahasi akan wannan la ilaha illallah da Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa. Me yasa nake faɗar wannan? Cewa muna da buƙatar mu dawo al'umman musulmi mu sake karanta ma'aiki. Alhaku wal insafu, muna da buƙatar mu sake karanta shi.
Na'am.
Kuma karantawa ta Allah da annabi. Kuma ba wani abu ba ne da za a ce ai ya keɓanta ga ɗalibai ko malamai bala, kowa yana faɗar Muhammadin Rasulullah nan. Wannan Muhammadin Rasulullah nan da kake faɗa kuma tana da nauyi a gobe kiyama. Nauyinta shine ya ka fahimci ma'aiki ɗin nan. Kana da kyakkyawar fahimta akan shi, wannan nauyinta zai zama yana da kyau. Man ya zama mummuna fahimta kake da shi, wannan yana nuna fahimtar mutum dole ya biya, ba irin nan duniya ba ne da zai tada jijiyar wuya, kila masu irin aƙidar shi shigo ya mai baya a ce daidai yake ba. La lahira Allah subhanahu wa ta'ala ba su da bakin su yi mishi magana. Sannan ba aka ce ma Allah ya zo da matani ila akiril ka'ima ba, sahihi ila akiril ka'ima. La, yanzu manzan Allah na gaske ne na haƙiƙar shine a yanzu za a zo a auna da abin da kai kake cewa manzan Allah ne. Daidai kake, wannan nurin ala nur. Ba daidai ba ne, wannan dole kawai Allah bayani.
Na'am.
So ba al'amari ne insafi na wasa ba. Yana da buƙatar mu sake karantar shi.
Na'am.
Kuma shi ne ƙarfinmu alhaku wal insafu, ƙarfi na al'umman musulmi shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wanda in muka fahimce shi da kyau to zai ba mu ƙarfi mai kyau. In muka fahimce shi ba daidai ba to zai ba mu menene?
Rauni.
Rauni. Wannan yasa za ka ga duk cikar al'umman musulmi kowa yana ganin shi ne wanda yake bin ma'aikin da sura mai kyau. Wannan ka kalli kowa. Ka zo ka samu 'yan izala za su ce ma su ne masu riƙar sunan ta gaske. Wasunsu za su ce la wallahi wannan ma'aikin da kuke surantawa da kai iyayen shi wata shi ne kuke riko da shi. Za su ce la mu ne ba muke riko da ma'aikin na gaske. Kowa a al'umman musulmi zai ce ma shi fa aƙidar shi ita ce mai riko da ma'aiki da gaske. Wanda kaga yana nuna cewa halƙar da ta haɗa mu ita ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ta ce ma'aiki sallallahu alaihi.
Illa me ya raba mu, yanda muka fahimce shi shine abin da ya raba mu. Ba mu fahimce shi da sura mai kyau ba. Wannan yasa har a cikin mu duk wanda ya fahimce shi da sura mai kyau to za ka ga shi bai yadda ya rabu da saura ba. Ko da kuwa su za su kore shi su sallame shi, amma shi zai rinka mu'amala da su mu'amalar cewa menene har yanzu dai wannan ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa mu. Da gaske a gani na baka fahimce shi da sura mai kyau ba, amma fahimtar ka ce. Amma mujarradin imanin ka da shi da kuma duk a fahimtar ka ba zai a ce duk abin da kake faɗa a kan shi ba ba ko ɗaya da yake daidai. Ba wani musulmin da zai faɗa haka. Kuma izalar mutum ba zai zo ya ce ma yan ɗariƙa ba duk abin da kuke faɗa akan ma'aiki duk daga farko har ƙarshe ba daidai ba ne. Wannan ba zai yi ba. Kamar da ɗan ɗariƙa ba zai gaya ma ɗan izala haka ba. Dole a cikin abin da ɗan izala yake faɗa akan ma'aiki akwai abin da yake gaskiya ne in zafi. Ba zai a ce duk abin da yake faɗa daga farko har ƙarshe ba daidai ba ne. Wannan yana nuna la aƙalla sai dai a ce ya cakuɗa menene daidai ba da daidai.
Daidai da ba daidai ba.
Mu ma da suke ce makafurai mu zama yin izala ba zai su ce da abin da muke a baki wasu su za su iya faɗa, amma fil waƙe ba za su ce wai duk abin da yan shi'a suke faɗa wai ba ko ɗaya da yake daidai. Wannan ma ya faɗa yana magana ne a wata duniya da ba wannan duniyar ba.
Na'am.
So dole duk al'umman musulmi za ka ga akwai abin da suke kowa ya yarda cewa daidai ne. Muhimmi ne me nake so in ce, muna da buƙatar mu sake karanta ma'aiki da sura mai kyau. Sannan ma'aiki ƙarfi ne a gurinmu.
Ƙarfi ne da zai samu mu yi aiki, ƙarfi ne da zai samu mu haɗa kai.
Na'am.
Ba wai tushe ne na rabuwa ba, la asali ne na mu haɗa kai.
Na'am.
Wanda kuma har yau shine abin da muka kasa yi. Kuma wannan haɗin kan dole sai an yi shi a ƙarshen al'amari. Wannan waƙi'u ne. Muhimmi shine mu mu zo mu yi. Wa illa lissafi yana nuna nan gaba ko 'ya'ya ko jikoki sai sun haɗa kai.
Na'am.
Saboda ba zai taɓa yiwuwa ba mu ci gaba ba ba tare da mun haɗe ba. 'Ya'yan nan da jikoki ko su haɗe sakamakon sun gano iyayensu da kakanninsu kuskure suka yi, ko kuma maƙiya ma'aikin su zo su haɗa su da ƙarfi da yaji. Wanda kuma lissafi haka yake nunawa.
Na'am.
Al'ummu suna ƙara wayewa. Wannan yasa wasu abubuwan da iyaye da kakanninmu suka jure suka yi haƙuri, a yanzu in ka zo kana magana za ka je a ƙasashenmu mutane na ba zai yiwu ba a tafi haka ba fa. Wannan yake nuna ma a kwana a tashi, ko dan Allah ko ba dan Allah fa, dole fa sai an gyara fa. Saboda abin da aka yi ma na gaba suka yi tahammuli, masu zuwa lissafi da wayewa yana nuna cewa ba za su fa ɗauke shi ba fa.
Na'am.
So ƙarshe muna so ko ba ma so sai an haɗe. Illa fata shine mu mu zo da kanmu mu haɗe mana. Falalar haɗa kai ɗin ta koma gare mu, ba kuma ya zama maƙiyanmu suka sa muka haɗe ba dan Allah ba. La, ya zama tsakani da Allah muka haɗe. Wannan kaga wani abu ne da kuma za mu iya.
Na'am.
Kuma alhamdulillah lissafi yana nuna a kwana a tashi an fara kama hanya.
Na'am.
Almuhimmu, Yahudawan Bani Quraiza sun warware alƙawari. Me yasa suka warware? Da suka kai ga natijar cewa yanzu wannan fitowar da Ahzabu suka yi, to za a kawar da ma'aiki da duk wanda yake tare da shi. Me ya haɗa Ahzabun kacokar? Ƙiyayya da gaba da ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa Yahudawa suna da buƙatar su ma su kama musu. Me yasa? Saboda ƙiyayyarsu. Wannan kamar yadda na faɗa yana cikin iskalat ɗin da wasu Yahudawa suka Yahudawa wancan zamani. Cewa malla aƙalla ma'aiki ko da kuwa za a ce a fahimtar Yahudanci a wasu abubuwan na musulunci ba dai ba, la aƙalla mun yi haɗa tarayya da shi a menene?
Tauhidi.
A tauhidi. So me kawo cewa ko haɗe da masu bautar gumaka da asasan ba wani alaƙa su ba su da wani alaƙa da Allah nesa ko a kusa. So amma me nake so in ce, wannan tubalin haɗuwarsu shine menene? Ƙiyayya da gaba da ma'aiki.
Ƙiyayya da mai.
Me yasa suka karɓa? Saboda an gaya musu za a kawar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da duk wanda yake tare da shi.
Na'am.
Wanda kaga me ya haɗa waɗannan ahzabun kacokar shine gaba da ƙiyayya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Abu da na gaba da muka yi ishara da shi da yake da muhimmanci a nan, salon da ma'aiki ya ɗauka gurin tabbatar da cewa Banu Quraiza sun warware alkawari shine bai wadatu da tura mutum ɗaya ba, sai ya tura mutane masu yawa. Ɗaya daga cikin saƙon da ma'aiki yake so ya isar mu da al'ummar shi, wanda a yanzu ba wani lokaci da al'ummar musulmi ba sa aiki da wannan saƙon irin yanzu da aka samu kafafen sadarwa na zamani. Ka annahu ka ce bauta Allah ne duk abin da mutum ya ji ya gani ya yaɗa shi ba tare da bincike ba ko bin kwakwafin al'amura ba.
Na'am.
Wanda ma'aiki me yake so ya isar muna? Ma'aiki ba ma'aiki ba, ko kai yanzu aka zo aka ce ma a daidai musamman wayayye da ya sanya duniya take ciki, ba Yahude daidai da tajribar rayuwa yana cika alkawari, me za ka ce? Dai waɗannan ne da muke gani da duniya ta suka sa gaba kamar yadda shugabannin Banu Quraiza suke, to zai cika alkawari ne ko dai lokacin da ya ga akwai maslahar shi a ciki, ko kuma maslahar nan kala biyu, ko zai samu wani abu ko kuma in ya saba akwai abu mara kyau da zai biyo.
Da muke gani a yanzu.
Wannan duk wani mai bibiya abin da zai ci. Kuma a wannan zamanin ba ka buƙatar ka kafa mai hujja. Ya shekaru nan alkawari nawa da yarjejeniya nawa aka yi da su, akwai ko ƙwaya ɗaya ba wacce suka cika. Ba ko ɗaya da suka yi iltizami. In ma sun yi iltizami guri ɗaya ne suka yi iltizami, gurin da su ma a jikinsu suka ji.
Da aka tsaye da wuta ba su sake sabawa ba. Me yasa? Saboda sun san sabawa yana nufin in aka sake za a dawo inda aka fito. So yanzu dan Allah suka kiyaye? Lala, ba dan Allah suka kiyaye ba. Amma duk da haka ma'aiki kada'an ya sani cewa wannan koda muƙaddara wai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba ma'aiki labarin za su saba ba, ila la rayuwa tana hukunta cewa su saba ba abin ban mamaki ba ne.
Na'am.
Amma bayan an zo da labarin sun saba, tare da akwai tsammanin sun saba, amma ma'aiki yana da buƙatar ya tura mutane masu yawa su kawo mai labarin an saba.
Na'am.
Me yasa? Saboda wani abu ne da yana da alaƙa da mutuncinsu. Ɗaya daga ciki. Amma yanzu za ka ga al'ummar musulmai ba ruwansu da mutuncin musulmi. Ba wani lokaci ma ƙirƙirar labarin ake yi a saki.
Na'am.
Kuma ba wani labari mai saurin yawo irin labarin da yake cin mutuncin wani. Kuma ka kalla, wannan bai buƙatar aya ko riwaya. Duk mai shiga kafafen sadarwa na zamani ya sani. Wannan ya sa wani lokaci wasu in suna so labari ya yadu, ko buƙatar su samar da unwani mai nuna cewa akwai keta alfarma da cin mutuncin wani.
Na'am.
Wannan yake nuna mana salon ma'aiki daban, salon mu daban. Ƙarshe masu yi wasu za su ce ma bauta Allah suke yi aikin da suke. Ta yaya gano wannan labarin da ya yada lashe? In ka tsananta ka ya sama ya ce suka ya ba shi labari. Waɗanda suka zo suka ba ma'aiki labarin Banu Ƙuraiza sun warware alkawari, ma'aiki tsammanin yake ba gaskiya suka faɗa ba ne. Idan suka ɗaya ya wadatar a komai, ma'aiki ya tura mutum ɗaya ya je ya binciko mishi. Amma mutane ya tada
Na'am.
su je su tabbatar da labari. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar suwa ma'aiki yawa. Ba wai musulmai ne aka kawo mai labarin sun saba alkawari ba fa, Yahudawa ne. Musulmai ina nufin waɗanda suke kai imani da shi.
Na'am, sahabbai.
La, Yahudawa ne da ya san ba su yi imani da shi ba. Musulmai musulmai ne bil ma'anar a'am.
Na'am.
Amma bil ma'anar akhas sun yi imani da ma'aiki, kaga ba su yi imani da shi ba.
Na'am.
Amma wani abu ne da yana da alaka da mutuncinsu. Dukiya da rayuka duk za su iya shigowa.
Na'am.
Wanda su ne waɗannan jajayen layi na asasi. Balantana musulmi da ɗaya daga cikin alamar zama mutum mumini ya kiyaye ma mumini yardin shi, mutuncin shi. Amma ba wani abu yanzu da musulmai suke jin daɗi irin labarin da akwai sauke mutuncin wani a ciki. Ka annahum ka ce daɗi suke ji ma ya zama mutuncin wani ya zubi.
Na'am.
Wannan wani irin musulunci ne, Allahu alim. Wannan saƙo na farko da ma'aiki yake so ya isar, cewa abin da a addinin musulunci a mahangar ma'aiki, dai ma'aiki muke bi, to kafin ka yi abin da zai iya zama sanadiyar zubewar mutuncin mutane, kana da buƙatar wani dalili na yankan shakku. Mujarradin siƙa ya ba da labari ba hujja ba ne.
Na'am.
Wannan gobe kiyama ba zai fitar da kai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Akwai guraren da labarin suka yana da kima da daraja, amma kuma akwai guraren da labarin suka bai ma kuwa suka bai ba a rattaba mishi asar. Da wannan sauƙi ɗin, musamman ma irin yanzu yanda ake yi. Muhimmi, ma'aiki ya tura mutane masu yawa. Me yasa? Saboda yana son wani yaƙini mai tabbacin cewa Yahudawan Banu Ƙuraiza sun karar alkawari.
Na'am.
Me yasa yake buƙatar wannan? Saboda mutunci ya shigo a ciki, dukiya ta shigo a ciki, rayuwa ma za ta iya menene?
Shigo.
Shigo a ciki. Abu na biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya tashi turawa, ya ga dama ya ɗauki muminai matsayi na ƙasa-ƙasa ya tura musu. Tunda don su tabbatar da cewa Banu Ƙuraiza sun warware alkawari, muminai ƙasa-ƙasa sun wadatar awamun nas.
Na'am.
La, ma'aiki bai haka ba. Wasu mutane ya zaɓa da su ne shugabanni a cikin Ansaru.
Na'am.
Wannan yasa za ka ga da shugaban Ansaru Khazraj da shugaban wane ne Ausu a cikin waɗanda ma'aikin ya tura.
Me yasa ma'aiki ya zaɓi wannan? Saboda ya ƙara yanke musu uzuri da kuma taimaka musu gurin su dawo akan hanya. Na farko, wala Allah za su iya cewa ma'aiki da Banu Hashim da Muhajiru na baƙi ne, amma waɗannan da suka je su tabbatar 'yan gari ne, ba baƙi ba ne. Sannan ƙarshe bayan an gama yaƙi ne, dole 'yan asalin gari su wanzu, ba zai yiwu a ce an kashe kowa da kowa ba. So dole su wanzu, 'yan asalin gari ne. Ƙari akan wannan, akwai yarjejeniya tsakanin su Yahudawan Banu Ƙuraiza ɗin da ƙabilar Ausu, wanda ko da ba ma'aiki, to yarjejeniya tana hukunta cewa ƙabilar Banu Ƙuraiza su zo su taimaka ma Ausu a wannan yaƙin da za a yi.
Na'am.
Wannan wani irin salo ne ma'aiki yake so ya nuna ma al'umman musulmi cewa ko wanda ba ku da addini iri ɗaya, wanda la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah ba ta haɗa ku ba, to kana da buƙatar ka yi mu'amala da shi mu'amalar da duk abin da za ka yi ka dawo da shi akan daidai ka yi shi ne bai karɓa ba. Mu zo mu tambayi kanmu, haka muke yanzu, ko kuma la Allah Allah muke ma mutane su tafi ba daidai ba? Wanda ya ce ai dama ana faɗa ya ka annahu ɓacewar su shi tabbatar da menene shi mai gaskiya ne maulana. Wallah, wannan wani lokaci ma al'asafi shadid ka annahu mu'minan so suke mu'minai su samu matsala ba dan ko musulmi so yake musulmi ya samu matsala. Wannan yasa zaka ga fil amil agalan ana cece kuce da taji jijiyo wuya ya shafi musulmi ne yayi ba daidai ba. Wallahi wanda ba musulmi ba zaka ga ma ba wanda ma yake zuwa yana tattauna matsala da muhimmi.
Yayi ba
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaɗan ya sani cewa ba za su dawo ba. Ba wai bai sani ba ne, la, ya sani ba za su dawo ba, amma nauyi ne akan shi ya bi da hanyar da zai bi da ta kyauta da dacewa na menene nuna musu kuskurensu. Wannan ya sha shugaban Khazraj ɗin sai da wasu malamai suke cewa sa'insa ta haɗa su da Banu Quraiza ɗin. Sha wannan ku waɗanne irin mutane ne? Wannan darasi da za mu ɗauka a ciki, wannan yana nuna cewa yanzu ba kawai mun ji ma'aiki yawa Banu Quraiza haka wala mu zo mu tambaye kanmu haka muke wa waɗanda ba su haɗa ba mu haɗa Muhammadin Rasulullah da su ba.
Na'am. Gafarta malam, Akwai tambaya haka da na so ya zama da cewa na yi dangane da ita wannan gaba ɗin da kuke ishara da nuni akan ta cewa da yake a zaman makinmu na baya su malam sun ishara cewa ma'aiki yana da jamba guda biyu.
Ko kuma la.
Akwai jamba ta nubuwa da kuma jamba ta idara, wato annabta da kuma gudanarwa. To a wannan matakan da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi, manzan Allah yana son su shari'a ne ta jamban shi ta annabta na zaman shi rahmatan lil alamin, ko kuma la ƙari akan wannan akwai jamban shi ta gudanarwa. Amma za mu je hutun rabin lokaci, wala Allah in muka dawo sai zama na cewa su malam sun karɓi wannan tambaya din.
Ba mu da wani mushkila, Malam Shamsu, mun dawo.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna tattaunawa ne dangane da maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci da muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Ahzab. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai, Malam Shamsu.
Na'am.
Shi Malam Shamsu, tambayar da kai, duka abubuwan biyu suna wajabta mishi ya haka.
Na'am.
Muka kalle shi a matsayin rahmatan lil alamin, na wannan mukamin yana wajabta mishi haka. Muka kalle shi a matsayin shugaba, wannan mukamin shi ma yana wajabta mishi haka.
Na'am.
Rahmatan lil alamin jamba ta imani, karan faɗi mukami. Wala Allah wani ya ce ai yanzu ba rahmatan lil alamin ba ne. La, jambar imani shine mumini shi so yake mutane su zama ba daidai suke yi ba, Abin da yake zai kai su ga azabar Allah suke yi ko me yake so. Shine dai mumini in dai na gaske ne yana so kowa ya zama cewa ya samu rabo.
Ya shirya.
Duk muminin da yake wasu su ɓace, wannan kai tabbata imanin shi yana da alamar tambaya, kowane ne ko. Ba wani mumini na Allah da annabi da shi so yake yi wasu ya zama ba daidai suke yi ba. Duk wanda yake ji zuciyar shi tana so wasu mutane ko ba muminai ba su yi abin da yake ba daidai ba ne, yana da buƙatar ya caji imanin shi. Mumini ka daina maganar rahmatan lil alamina mai muqamin qaba qausaini aw adana. La, mumini shine yana so kowa ya yi abin da yake shine ya kyauta da dacewa. Wannan jambar imani shine abin da take hukunta. Kuma wana tsammanin wani ya ce wai abin da nake faɗi ba haka ba ne. A kowa duk musulmi in ka tambaye shi, musulmin Allah shine wanda yake so mutane su yi ta ba daidai ba su je su shiga wuta jahannama maulana. La jamala. Mumini ko jambar imani, ka daina maganar rahmatan lil alamin ko mai muqamin qaba qausaini aw la jamba ta imani tana hukunta ma mutum cewa yayi iya abin da zai yi mutane su dawo akan hanya, kuma da hikima da usulubi mai kyau.
Tana hukunta wa mutum.
Jambar maslaha ta rayuwa ta yau da kullum tana hukunta cewa a yi ƙoƙari kowa ya yi daidai. Saboda wa zai amfana yanzu misali idan Banu Quraiza suka goyi bayan mushrikan Makka? Ba maslaha al'ummar musulmi ko ƙwaya ɗaya a ciki. Kamar yadda a cikin mumine yau in wani ya samu matsala, wa zai amfana da matsalar shi da ya samu? Kaɗan ba za ka ce al'ummar musulmi da musulunci ba. To in al'ummar musulmi ba su amfana da matsalar shi ba, musulunci ba zai amfana ba, wa zai amfana? Kaɗan makiya musuluncin ne. So shi da jamba ɗin imani da jambar la ko da rayuwa ce mu kalla, to kada wani ya yi ba daidai ba, to maslaha ta rayuwa tana hukunta wannan, ko ban da jambar imani, ko ban da jamba ta imani. Yanzu misali ko a unguwa aka samu wani ya lalace, me maslahar mumini a lalacewar shi? In aka yi wasa a kwana a tashi zai lalata musu menene? ‘Ya'yansu. So ko ban da jamba ta imani ko jamba ko ‘ya'yansu kar su zama irin shi, tana hukunta cewa menene? La a bi hanyoyin da za a bi kar ya lalace mana. Muhimmi ne me nake so in ce shi wannan wasu abubuwa ne da ma'al asafi shadid al'umman musulmi kawai a baki muke faɗar su amma ba mu aiki da su. Shi wani ya ɓace ya lalace ba maslahar musulmi da musulunci a ciki.
Na'am.
So wazifa ta imani tana hukunta cewa a bi hanyoyi da suka kyautu da dacewa na mu'amala da shi. Wazifar maslaha ta al'ummar musulmi ita ma tana hukunta wannan.
Na'am.
Wannan yasa da yawa in muka ɗauki mataki da bai dace ba, maimakon mu gyara sai menene mu ƙara tunzura shi. Kuma babban dalilin cewa ba maslahan mu a ciki, duk lokacin da aka ɗauki matakin da bai dace ba, ƙasashen yammaci da Turai me suke shigowa suke su kambama al'amarin, wani lokaci ma su mai da wanda ake da matsala da shi wani babban mutum. Wannan ban buƙatar in buga misali, muna da misalsalan su. Wannan yasa duk wanda suke ɗaukan mataki da sunan addini ba daidai ba, warware matsala suke yi, ba abin da suke warwarewa. Ƙarasawa ma suke yi musulmin ya ƙara menene hamɓarewa ya ce yayi sun mamaza. Maƙiya addinin su zo su, maƙiya addinin ko na ciki ko na waje su zo su waffara mishi jin daɗin da zai ci gaba da abin da musulmin suke ganin ɓata ne ba daidai ba. Wannan bai buƙatar in kawo aya ko duwaya. Sai mu kalli al'umman mu mu gani mutum nawa aka ɗaukan mai irin wannan matakin da ba hikima a ciki. Ƙarshe menene ya warware matsala? Ba abin da ya warware. Muhimmi ma'aiki ya tura su kuma suka isar da saƙon da Banu Ƙuraiza ya kamata a ce sun fahimci shi cewa yaƙin nan fa ƙarshe fa dole fa ku zauna tare da Ansaru ɗin nan ba. Sawa'un mushrikan Makka sun ci nasara ko ba su ci nasara ba. In zan yaren wannan zamanin, sawa'un yanzu mun yarda da juna ko ba mu, ƙarshe dai akwai wani abu mai suna ƙasa da ya haɗa mu, muna so ko ba ma so dole fa mu zauna da juna fa. Allah maulana yanzu zai ba ka ce kila ka kwashe yan shi'a gabaki ɗaya ka mai da su Iran ba. Ya ba zai yi ba, kana so ko ba ka so dole su wanzu dai a gurin da kake.
Lokacin ka ɗauki 'yan salafiya ga baki ɗaya kamar da su Saudiya, Saudiya ma ba za ta karɓe su ba. Su ma in za su shiga sai da passport ba. Kowa yake shiga haka zai shiga da passport. Ƙarshe kana son su ko ba ka son su dai dole ka rayu da su. Kana so ko ba ka so dole ku rayu a tare. In maslaha tana hukunta cewa menene? Ko ba mu yi magana imani ba, ko da Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai haɗa mu ba, maslahar zama tare tana hukunta mu zauna tare. Saboda in mun haɗa kai ne za mu iya inganta rayuwarmu ta 'ya'yanmu, tattalin arzikinmu, ilimin yaranmu, ila akirul qa'ima. Duk wani maslaha tana aukuwa ne in a menene, in an haɗa kai, ƙarfe da ƙarfe.
Na'am.
So ma'aiki me yake so ya ce musu? Cewa ƙarshe fa dole fa ku rayu da ansaru ɗin nan fa. Sawa'un Qurayshawan Makka sun ci nasara ko ba su ci ba, maslaha na cikin menene? Kar ku saba alƙawarin nan.
Na'am.
Wannan kaga yare ko yaren maslaha, ma'aiki ya musu yaren maslaha da la aƙalla su lura da cewa eh wannan lissafi ne fa na akwai maslahar su a ciki ba. Ɗaya daga cikin abin da za mu ɗauka a wannan hadisa ɗin ta Banu Quraiza, amfani da hanyar isar da saƙo masu gayar mahimmanci ba ta kai tsaye ba. Shi ko gaskiya ce fa ko daidai ne fa, akwai lokacin da baka buƙatar ka isar da shi kai tsaye fa.
Na'am.
Saboda ba zai ba da natijar da ake so ba. Wannan kuma ɗaya daga cikin matsalar da muke fama da ita gama abuta addini a kowane ɓangare, Malam Shamsu, akwai wannan.
Na'am.
Wannan kowa yana fama da ita, waƙi iya ce da kuma ya kamata mu gaya maka mu. Ba ko menene ba dan yana daidai ba dole wani lokaci wai sai ka fito wai kai tsaye ka faɗe shi ba bai. La menene wannan daidai? Ma damar yana cikin abubuwan da suna da hassasiyya za su iya haifar da ruɗu a cikin al'umman musulmi, ko gaskiya ne kana da buƙatar ka hanya mai kyau na isar da su.
Na'am.
Tsawon al'amura ne suna da alaƙa da tsaro, tsawon al'amura ne suna da alaƙa, ba wai sunan shi tsoro ba. Shi duk wanda zai ce wai shi ba zai yi kwana ba sai ya faɗa, ba sunan shi jarumi ba. Umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim.
Na'am.
An umarce ni, ma'aiki yake cewa, in yi magana da mutane daidai yadda suke ganewa. Hadafi shine su gane, su fahimta. In matsala ce, hadafi ba shine matsala ta yaɗu ba, laya za a yi a warware ta.
Na'am.
So wannan ɗariƙar ramzi a isar da cewa Banu Ƙuraiza sun saba alkawari, ma'aiki yana so ya ce ma al'umman musulmi akwai wasu abubuwa hassasai ne ba a ƙa'idar rayuwa. Kuna da buƙatar mu'amala da su, mu'amala ba ta gaba gadi ba, mu'amala ta hikima wanda ba mu da shi yanzu.
Na'am.
Akwai abubuwan da a rayuwarmu hassasai ne ba ma kiyayewa. Ka annahu ma wani zai ce ma Allah yake neman ya yarda da shi a wannan aiki ne. Wanda ko gaskiya ka faɗa haka ba Allah, haka ba Allah kake wa wannan aikin ba, saboda shi Allah ba yana so waɗannan al'amuran hassasa da surar da kake faɗa ya faɗa ba. Ko da ko gaskiya ce malam, ko daidai ne ko ai dole sai an faɗe shi, dole sai an faɗe shi, amma ba wata hanya faɗe shi sai wadda kake yi. Shi so kake ka fanzama matsala ce ko so kake a warware matsala. Wannan kuma ƙa'ida ce diniya, umirna an nukallima nasa ala qadari uqulihim. Ƙa'ida ce aqaliyya, hankali haka yake hukuntawa. Ƙa'ida ce ɗabi'ar ɗan adam ma haka take hukuntawa.
Na'am.
Shi akwai abin da in kana magana da wani in ka faɗe shi zai gane, ko da ko daidai ne. Akwai wanda la in ka faɗe shi da wannan sura fa ba zai gane ba. So muhimmin shine ana so ya gane ko ana so kar ya gane.
Na'am.
La su ake iya gane mana wannan a duniya ukala'u. So dole ne ka ɗauki hanyoyi na isar da saƙo. Wannan yasa ƙa'ida mun faɗa. Wannan yasa ko hanyoyin kiran mutane a musulunci hanya nawa ce?
Hanya uku ce. Wannan ayi alqur'ani ce, bare wani ya ce min umirna an nukallima ruwaya ce ba mu yarda da ita ba. La, qur'ani me yake cewa? Ina kira ga hanyar Ubangiji na bil hikmati wal mau'izatil hasana, ya ce da mau'iza hasana a tare suke tafiya. Wal jidal billati menene?
Ya ahsan.
Wani hikima yake buƙata, burhani yake nema, dalili da hujja yake nema, ɗaya a tara da ɗaya sunan shi biyu. Wani shi in ka shekara shi ba zai gane ba fa me yake nema, mau'iza hasana yake nema kai mishi. Wani sai an yi jayayya fa, sai ka nuna mai cewa la, wannan abin fa da kake zargin mutane da shi, in aka bi daga daga fa kai imani da shi ba wanda kake zargin shi ba fa. A wannan lokacin ne zai fara yadda, eh, ya kamata fa in tsaya mu yi magana da kai fa. Amma da za ka zo ka yi ta ce mai ka ji tsoron Allah ila akiril ka'ima, zai ce da Allah ƙyale shi. Amma wani lokaci yana da buƙatar la kai mai hujumi malam, ya ji a jikin shi, ya ce ya san cewa eh, la, wannan abin fa da yake faɗa in za a yi tashin tashi na fa shi ma yana da irin shi fa. To a wannan lokacin wani sai kai mai haka zai dawo cikin hayyacin shi fa, ya da eh wallahi ya kamata fa mu tsaya a yi magana fa. So muhimmi ne me nake so in ce, shi ma'aiki yana so ya nuna mana akwai abubuwan da suna da hassasiyya, ko da gaskiya ce, in dai za ta bar baya da kura, kana da buƙatar hanya mai kyau wurin isar da ita, hanyar da ba za ta haifar da hassasiyar ba, tunda ba shi ne muhimmi a haifar da hargitsi da harguwa da fauda da dajja tsakanin al'umman musulmi ba. Me yasa ma'aiki baya so a zo a faɗa Banu Ƙuraiza kai tsaye sun warware alƙawari? Saboda za a samar da firgici a cikin al'umman musulmi. Ƙa'ida shine duk abin da zai haifar da firgici a cikin al'umman musulmi, ko da gaskiya ne, kana da buƙatar hanya mai kyau gurin menene?
Isar da shi.
Isar da shi, ko da daidai ne, ko da daidai ne. Wanda abin da kuma yanzu muka rasa insafi, ka annahu mu haifar da fauda da dajja a cikin al'umman musulmi muna da maslaha a ciki. Wannan ya sa maƙiyanmu, maƙiyan nan na ciki da na waje, in suka ga wani lokaci mun zauna ba ma rigima addini, akwai buƙata a samar da wani abu saboda mutane su yi rigima, saboda su ci karansu menene babu kaka. Hatta abin da wani lokaci ba ruwan malamai a ciki fa, bai kamata ba a gansu suna tattaunawa, amma zai ka ga malaman nan sun shigo sun mai da wani abu da a kafafen sadarwa ake ta rigima tsakanin mutane, sun shigo sun addinantar da shi, kuma sun shiga rigimar da in ka kalle ta za ka ga to sai sun mamaza, sai me to sai menene, me al'umma za su amfana da shi, musuluncin me zai amfana da wannan foda da dajjar da suka shigo? Allah karim. Wani ɗaya daga cikin abin da ma'aiki ya gaya masa habban da ya tura cewa in ba su warware alkawari ba, gaba gaɗi ku zo ku faɗa a cikin al'umma, alhamdulillah ma'aiki labarin sun warware alkawari bai inganta ba.
Na'am.
Amma in ta bayyana sun warware alkawari, to kuna da buƙatar ramzi, ishara. Me yasa? Saboda a zo a ce gaba gaɗi sun warware alkawari wani abu ne da zai taɓa zukatan wani ba'alin muminai. Ma'aiki shi kuma ba haka yake so ba. Allah subhanahu wa ta'ala ba haka yake so ba. Me yasa ake buƙatar ramzi? Saboda kar a taɓa zukatan wasu al'ummar ma'aiki. Ba su warware alƙawari, gaskiya ne sun warware alƙawari, amma wa ya ce dole sai kun zo kun gaya musu da wannan sura sun warware alƙawari?
Na'am.
Wannan yasa suna zuwa suka gaya ma ma'aiki ramzin da zai gano cewa an warware alƙawari. Eh, a ƙarshe sai sun sani, la mushkila, ka bari a bi hanyar da za su sani, hanya ta hikima mana, ba wannan hanyar ta gaba gadi ta hanyar fauda da dajja ba.
Na'am.
Wanda ɗaya daga cikin mushkilar da muke fama da ita, wannan waƙi'iya ce, wani lokaci ma'abuta addini suna fama da ita. Wani abu in ka kalle shi an ji ya inganta, amma da surar da yanzu kai kake faɗe shi sai ka warware ce matsala a ciki, ya kasa al'ummar musulmi suka gane ko ka haifar da fauda da dajja. Wa ka hidimta ba? Wani lokaci kuma har da masu cewa fa kar a hidimta ma makiya, za ka ga su ma fa suna haifar da fauda da dajjan nan fa. Wannan waƙi iya ce wallahi. Za ka ga ba wani musulmin da zai ce hidimta ma makiya musulunci yana da amfani.
Amma wani lokaci min haisu la nash'uru sai mu koma mi muke wa da gaske in ka kalli wannan abin yanzu kai da kake wa yake amfana da shi? Musulmi ko al'ummar musulmi? Musulunci yake amfana da shi ko makiya musulunci? Ni me nake so in ce, shi baya da alaka da wani mazhaba ko wace mazhaba fa. Shi muna da buƙatar kawai duk mu dawo mu wakan mu faɗa ne fa. Wannan abin da kake wa yake amfana da shi? Da gaske yana sassauta ma musulmai matsalar su ne ko foda da daraja yake ƙara haifarwa a cikin al'umma musulmi? Ko da ko gaskiya ne. Ni yanzu yana magana abin da yake gaskiya. Yanzu su zo su gaya ma ma'aiki Banu Quraiza sun warware alƙawari, ba gaskiya ba ne?
Gaskiya.
Ba dole ne a gaya ma ma'aiki an warware alƙawarin nan ba? Dole ne. Ba wa kawai gaskiya ba ce, gaskiya ce da wajibi ne a faɗe ta. Amma ma'aiki ya ce suna da buƙatar su yi amfani da ramzi gurin faɗarta.
Na'am.
Su faɗi saƙon da zai nuna sun warware, amma ba tare da sun zo sun ce al'umma Banu Quraiza sun warware alƙawari ba. Wannan abin da yake da alaƙa da abin gan Banu Quraiza, wanda ba mu da, muna da buƙatar mu wadatu da wannan.
Na'am.
Mu shiga bahasi na gaba, cewa yanzu bayan warware alkawarin Banu Quraiza, ya al'umman musulmi suka kasance. Wannan wani abu ne da yana da gayar muhimmanci. Wannan yaƙi ɗin yaƙi ne da duk mutumin da ya san tarihi kuma zai yi fashin baƙi ya bi kwakwafi zai tarar da akwai waɗanda an mai da su jarumai a ciki, wanda alhaƙu wal insafu bincike yana nuna la wallahi ba jarumai ba ne. Akwai ƙaryayyaki da aka ƙirƙira waɗanda suna sauke muƙamin qaba qausaini aw adna a ciki, wanda a dunkule ni duk ba ina so in shiga wannan bahasin ba, kamar yadda na faɗa miraran wata kiraran. Na faɗa wani abu ne da mu muka yi imani da shi. So wannan ya sa fila amila agala bahasin wani an bashi falala bai tabbata ba, da ina sane da su na tsallake su saboda ba mu da wani alaƙa da shi. Babu shakka cewa Ƙurayshawan Makka da suka zo suka tarar da rami zai hargitsa musu lissafi. Wannan ba shakka ba kwanto a ciki ya hargitsa musu. Illa ba zai hana su fata ba saboda dalilai masu yawa. Yawansu, makamansu, sannan yanzu warware alkawarin Banu Quraiza su haɗe da su ya ƙara ba su ƙarfi.
Ƙarfi, na'am.
Saboda wannan ne zai ba su dama su iya samun hanyar da za su shiga cikin Madina Cikin sauƙi.
cikin sauƙi.
Wannan yasa wannan warware alkawarin da Banu Quraiza suka yi, ruwayoyin da al'umman musulmi suka ruwaita suna nuna al'umman musulmi sun fi jin tsoron wannan warware alkawarin akan duk wannan cikin rundunar da Ahzabu ɗin Qurayshawan Makka suka zo da ita. Na sa wani lokaci ka ga ruwaya daga Jabir ya ce ba abin da ya tada muna hankali irin wannan. Wani lokacin na Ummu Salama ta ce ba abin da ya taɓa al'ummar musulmi a wannan lokacin irin warware alkawarin Banu Quraiza. Wannan bayan warware alkawarinsu, ya al'ummar musulmi suka kasance? Wannan zai zama ƙarfi ne a makiya musulunci, saboda yanzu zai taimaka musu gurin warware matsalar wannan khandak ɗin da wannan rami ɗin da suka tarar. Ya musulmai suka yi mu'amala da wannan?
Abin gada wala Allah a islahi yau ake cewa kamar da tahdidi ya zama maka fursa wala Allah.
Fursa. Wannan a bisa ɗabi'a muka zo muka kalli al'umman musulmi a lissafi na hankali, amma muka yi mu'amala da sahabbai a matsayinsu na mutane, za mu ce irin wannan abin ya auku to mutane kashi uku suke kasuwa. Wannan a lissafin hankali. Kuma duk wani abu da ya auku da ake ganin matsala ce babba, to sai ka tara a kan shi mutane sun kasu kashi uku.
Akwai waɗanda suna cikin tsoro da firgici. Wannan ɗabi'a ce cewa wasu su tsorata.
Kuma ba su zama abun zargi ba don sun tsorata misali a irin wannan yanayi ɗin.
Akwai yanayin tsoron da ba a zargin mutum da shi.
Ɗabi'a ce.
Akwai tsoron da kuma ya wuce gona da iri.
Zai wuce wuri. Eh, ina maganan kamar mujarradin dai mutum ya samu irin wannan labari ɗin a irin wannan yanayin da kamar yadda su kafirai lokacin da suka zo suka tadda wannan rami ɗin, ai sun ga wani abu sabo gare su misali wanda ba su saba gani ba. To su ma musulmi tunda ba sa tsammani wala Allah da irin wannan yanayin kai tsaye su warware alkawarinsu, to zai zan akwai wani nau'in razani da zai shiga cikin wasu mu'mini, wannan kuma ɗabi'iyan ne, baya da wani matsala wala Allah.
Da wannan dama dole ne wannan. Ɗabi'i ne. Dole wannan dole ne. Illa shi tsoron kaga kala biyu ne. Akwai wanda ya da gaske fil waƙi sun tsorata amma bai bayyana ba. Akwai waɗanda la tsoronsu ya bayyana bayyana da har akwai buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin shi. Wannan kaga ya tashi daga zama menene?
Normal tsoro.
Tsoro na yau da kullum. Wannan a same su wannan wani abu ne. Ma damar mutane ne aka tara, dole wasu su tsorata fa, tsoron da kuma ya fita control ɗinsa hatta ya biyar. Kamar yadda dole a samu muminai kuma da ko gezau. Wannan ko da ko ba wani abu ne da mai alaƙa da addini ba, duk rigimar da za a yi wani sai ka in ka tarar da shi ya ce wani ana kaza, ya ce ma to ni wallahi ba shi ne matsala ta ba, ni matsala ta kaza ne. Ko da ko ba imani ba ne, ko yaƙi ake yi ko yaƙi ko ake yi, za ka ga wani shi ba abin da ya dame shi fa. Wannan waɗanda suka yi zama gurin da ake yaƙi za su buga da me nake cewa.
Gaskiya ne.
Wani zai iya yiwa imani ne, wani la ba imani ba ne, ganin zai yi to zai mene ne? To me zai faru ne malam? Zai ce ba me zai faru ne? Wannan za ka ji suna faɗa ana yaƙin, wani zai ce to zai me? Dan an yaƙi zai mene ne? Wannan sai ka samu wanda duk abin da zai auku la kawai shi na al'umman musulmi la za ka ga imani ne in safi, wanda za ka ga koki zau imani ne. Wani ma me zai ƙara mishi wannan yaƙini da tabbaci? A dole kuma sai an samu masu matsala, munafukai da masu cuta a zuciya. A ko menene ko sai an samu waɗanda sai kaga duk abin da ake yi fa to akwai masu cuta a zuciya fa. Hadda wani abu da bai kamata a ce akwai su ba, amma in kana bibiya labarai sai kaga irin yadda maƙiyan suke, amma sai kaga akwai masu goyon bayan su fa. Har abin da yake aukuwa yanzu a duniya, har a guraren da wani lokaci maslaha ba ta cike a ba da labari din. Wannan yasa zaka ga masoya ba sa ba da wannan labari. Wani lokaci dole sai ka samu mai cuta a zuciya fa. Shi mai cuta a zuci fa fil amil agala fa ba a fara buwa da shi. Ma damar mutane fa zaka tara fa dole fa akwai mai cutar nan fa. Su wannan al'umman musulmi kashi uku suka kasu. Akwai waɗanda sun girgiza sun girgizo, akwai waɗanda ko gizau, akwai masu cuta a zuciya. Wannan yasa malaman suke cewa muka kalli ayoyin Alƙur'ani kuma abin da suke ba mu labari kenan. Akwai waɗanda sun shiga firgici fa, wanda kuma masu shiga firgici su ne fa mafi yawa a komai fa. Indai wani abu ya auku na tsoro kuma aka ce al'umma ce ba wasu wai keɓantattun mutane aka ware ba, to za ka ga in dai na gaske ne fa mafi yawa fa to za ka ga akwai tsoro a zuciyarsu. Sai dai in ba wani abu ba ne da na gaske ba da ya auku. Wannan yasa za ka ga kuma maƙiya a koyaushe to suna ƙoƙari su yi ƙoƙarin ya za a yi su samar da suran mafi yawa su shiga halin tsoro. Wannan yasa su kuma masoya da duk abin da suka mallaka na ƙarfi suna ƙoƙari su ba mutane natsuwa. Wanda kuma in aka samu mafi yawa suka natsu to wannan yana nuna sun yi galaba a yaƙi. Kamar yadda in aka samu mafi yawa hankalinsu ya tashi to tsammanin a yi galaba a kansu yana da yawa.
Na'am. Gafata malam, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, idan muka dawo sai su malam su ɗora daga inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah.
Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da kuma karɓan sakonninku ta hanyar wato kafafen sadarwarmu. Muna fatan kasancewarku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafarta malam, kamun wala Allah samun saƙonni ko kiraye-kiraye daga masu kallonmu, insha Allah su malam za su iya tsorawa daga inda suka tsaya.
Wato Malam Shamsu, muna ƙoƙari ne mu bayyana kafin mu karanta ayoyin Alƙur'anin da suka raba al'ummar musulmi wannan rabo ukun da muka yi.
Ishara.
Wannan wani abu ne ɗabi'i, ya danganta da ya al'amarin ya auku.
Mm.
Ya zama da irin surar da ya auku ga al'ummar musulmi ya auku, to ya samar da hala mutane masu yawa suna cikin firgici da tsoro, wani abu ne da zai iya aukuwa insafi.
Mm.
Wannan kafin mu zo magana aya Alƙur'ani, bahasi na yau da kullum bisa la'akari da mun faɗa suna cikin hali da babu abinci.
Na'am. Mm.
So wannan ita kanta yunwa babban musiba ce.
Na'am.
Wannan yasa lokacin da kuma kaga kewaye su aka zo aka yi, ba kuma kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba.
Mm.
So ita shi kanshi rashin abinci wani musiba ce menene mai zaman kanta.
Mai zaman kanta.
Ga adadin maƙiyansu sun ninka su ninkin ba ninkin, kace 10 sun ninka su so 10.
Mm.
Makamansu sun fi nasu. Wannan shi ma wani amili ne, wani dalili ne zai iya ƙara firgici.
Mm.
Ga Banu Ƙuraiza da za ka iya cewa 'yan Madina ne, su ma menene sun zo sun haɗe da waɗancan. So yanika ne mabambanta da hali da a samu firgici wani abu ne mai sauƙi. Ga munafukai a cikin gida masu yarfan menene matsala da maganganu da masu cuta a zuciya.
Mm.
Wannan shi ma wani abu ne da zai ƙara menene sanya wasu mumine cikin hali na menene na firgici da tsoro.
Tsoro da razani.
Wannan hali na farko wasu malaman suke cewa shine fa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu.
Mm.
Ta yanda yana nuna matsala ɗin menene an girgiza fa, ba ƙaramin girgiza lokacin su ne malam.
Muna da kira gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna magana da Sharif Yakubu Saleh akan su.
Muna muku barka. Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa. Insha Allah su malam suna sauraron ku, bismillah.
To muna malam fatan alkhairi da fatan malam ya zo lafiya. Allah ya kara malam lafiya kuma.
To Allahumma amin.
Ni kwana biyu ban gama da cikin shirin program nasa ba, muke malam ko kalau kuwa.
To na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To Allah ƙara malam lafiya, Allah ƙara malam lafiya.
To
To alfarma
Ina magana da
Allahumma amin.
ma'aiki.
Sharif Yakubu ya kafi Kano, Najeriya.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Allah sarki, to muna muku barka da zuwa malam, sannan ku.
Yawa, to muna godiya, Allah ƙara malam lafiya, Allah ƙara malam lafiya. Allah mai malam gidan kuma lafiya.
To
Allah ya faɗin da.
Allahumma amin.
Yawa.
mun gode ƙwarai malam.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, sannan ku da himma.
Godiya, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Na'am.
So wannan aya ɗin malamai suke cewa wani ba'alin malamai yana cikin ayoyin da aka saukar a yaƙin Ahzab, wanda kuma wannan lissafin da na yi na hankali yana ƙarfafa abin da suke faɗa. Wanda kaga yana nuna cewa akwai hala da mutane suna cikin hali na ru'ub da firgici, musamman da surar da suka zo. Iz ja'akum min fawqikum,
Na'am.
kaga wa min asfal minkum, wa idh zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira.
Mm. Mm-mm.
Wannan kaga yana nuna tsoro ya kai tsoro malam.
Mm.
Wanda kuma za ka iya cewa malamai suna cewa wannan ayar tana da alaƙa da yaƙin Ahzab ne.
Na'am.
Illa mushkila ina take, Wato zannuna billahi zununa. Kaga wannan yana nuna la wasu tsoronsu ba fa na ɗabi'a ba ne fa. Ba fa na ɗabi'a ba ne fa, ya wuce Ya wuce haddi, malam.
Ya wuce haddi.
Wa hunalika ibtuliyal mu'minuna, muminai su an jaraba su, amma su ne suke muna na zaton Allah ba su ba ne ba, la ba su ba ne. Wa zilzilu zilzalan Allah shi kanshi shadidan ya kira shi, da ke nuna yanayi ne na menene da an girgiza fa.
shadida.
Saboda haka kashi na farko da kuma suna da yawan gaske, su sun girgiza, suna cikin tsoro. Masu tsoron nan za ka iya kasa su biyu: akwai wanda ɗabi'i ne yadda ka kira shi, akwai wanda la ya fita shi daga na ɗabi'a fa, tsoro ne da ya wuce menene?
Ya wuce haddi.
Gona da iri. Wannan kashi na farko. Kashi na biyu shine waɗanda in saha ta'abiri ko gizau da sunan wai ruhinsu ko jikinsu sun je da gaske aiki zai yi musu yawa. Wannan ɗabi'a ne, tunda dama shi duk lokacin da irin wannan ya auku, to akwai waɗanda aiki a kansu zai fi yawa ba. Wannan kuma ɗabi'a kowane yaƙi ne, ɗabi'ar kowane yaƙi ne. Har a wannan zamani ɗin akwai waɗanda wannan yasa mafi yawa za ka ga shahidai za a fi ɗauka a cikinsu, ya danganta wani irin nau'in yaƙi ne. So akwai waɗanda la ko gezau. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Su me ya ƙara musu? Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Su da suka ga ahzabu ɗin an haɗe da duk abin da yake aukuwa, suka ce wannan shine abin da Allah da ma'aiki suka yi alkawari zai auku fa. Wannan ba bakon al'amari ba ne. Allah da ma'aiki me suka faɗa gaskiya, ba abin da ya ƙara musu wannan menene illa imani da sallamawa. So dole kaga da gaske an girgiza, amma kowa da kowa girgiza? La wallah, akwai waɗanda la ko gizo, da gaske aiki yayi yawa. Kuma Allah yana cewa waɗannan da ba su girgizan ba su aka jaraba fa. Me yasa aka jaraba su? Saboda yanzu aiki ya taru a kansu. Su aka jaraba. Me yasa za a jaraba su? Saboda waɗanda suka tsorata a maidan ba abin da za su iya yi, ko sun yi aiki ba na a zo a gani ba. Saboda haka a ƙarshe nauyi zai tattara akan menene? Waɗanda ko gezau. Kashi na uku su ne menene? Munafukai. Wa idh yaqulu al munafiquna wallazina fi qulubihim menene? Maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa menene? Ghurura. Wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama farji'u.
lakum
Sai aka fara neman izini maulana da kirkirar menene? Uzuri. Maulana suka zo suna cimma ma'aiki Banu Quraiza fa muka tsaya a nan gidajenmu gine-gine ba su da yawa, sun san Madina ciki da waje, musamman wani ba'alin ruwayoyin yana nuna su bayan rundunar musulmai suka fa tawagar Banu Quraiza din. Wanda yana da sauƙi ya zama cewa sun iya kaiwa. Daga nan aka zo aka fara neman uzuri, malaman nan suka kai ruwa rana, su wane ne suke cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura? Su wane ne suke cewa ya ahli Yathriba? Su wane ne suke cewa inna buyutana aura? Anan malaman nan suka zo suka ɗauki wasu suka kai su menene suka faɗi wannan magana. A lokaci guda su ce ma eh wallahi wasunsu da su ake yaƙin Badar, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu ila akhiril qa'ima. Kuma su zo a nan gurin su lissafa masu a cikin masu menene, masu ce inna buyutana aura. La ya za su yi jam'i tsakanin an gafarta musu da kuma yanzu su ne masu faɗar wannan na Allah.
Wala Allah ma taqaddama zai zama ma ta'akhkhara, wala Allah zai zama gafarta malam.
La wallahi nan Allah zargin su yake yi.
Eh, wala Allah a mahangan su zai zama cewa wala Allah Abinda ma za su yi nan gaba ɗin zai zan an gafarta musu kenan.
Na shi Allah ai munafukai ya kira su da masu cuta a zuciya.
Wa illa zai zan bai da
Munafukan Allah ya gafarta musu ko za su ce ma fiddarki asfala minan nar ne.
Muna da saƙo, gafarta malam, afwan, kamun su malam su ci gaba. Yana cewa, "Assalamu alaikum Mallam Shamsu, barka da warhaka." Wala Allah ba sakwace ne saboda ya amfani da kalmar ko
Eh, ko kuma ya ma yaran ka ba na shi.
To yana cewa, "Mallam Shamsu, barka da warhaka. Wannan fashin baki yana taimakawa sosai wurin ɗaukar darasi daga rayuwar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina jinjina ga Mallam Judi." Shi ma dai kalmar mallam ya iya amfani da ita.
Shi ma zai yare na yi min malam Shamsu bana.
To shi da yake cewa Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana, duk da bai rubuta sunan shi wasu. Muna matukan godiya sosai.
To na godiya ƙwarai da saka da alkhairi.
Su malam suna godiya da addu'a da kuma jinjinawa. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Na'am, gafarta malam.
Yau so kaga shi mushkila ina take, ai shi aya alkur'anin ta nuna munafukai ne da masu cuta a zuci.
Na'am.
Wanda kuma ma'aiki yana ce musu ne fa za a ci Kisra da yaƙi da sauransu. Me suke cewa? Wallah mu da an kewaye mu a yanzu. Me ake maganar? Saboda ma'aiki ya ce za mu fa tafi Makka fa. Ka annahu ina ɗawafi. Za ku ci Kisra da Kaisar da yaƙi. Suka zo suka ce la ma'aiki wallahi ba wani abu yake faɗa ba illa gurura. Kaga mumini wanda Allah ya gafarta mishi zai gaya ma ma'aiki haka. Ka annahu kawai suna so su ce duk wannan kwantar da hankalin da ma'aiki yake yi wa al'ummar musulmi fa ba zai warware matsala ba. Wannan kaga da ruwaya ce yana da sauƙi wasu a zo a fara bahasin sanadin ta ya inganta ko bai inganta ba. Wannan aya alƙur'ani ce. Wani yasa malaman nan suka tarar da kansu ba makawa sai sun faɗi su wane ne. Wannan yasa suka kai ruwa su wane ne suka faɗi wannan. Wanda na faɗa ni ban da wani alaƙa da shi.
Mm.
Wannan ɗabi'a ce ta cewa in aka samu mutane dama dole wani lokaci ba zai yi kowa da kowa a ce tsattsatsa ba yake ba. Dolen da nake faɗa na cewa a bisa ɗabi'an mutane ba wai wani abu ne mai kyau ba. La, shi duk lokacin da aka tara mutane fa aka ce suna da yawa, al'umma ce fa.
Mm.
So fa dole a samu wanda yana da matsala fa, dole a samu masu cuta a zuci.
Na'am.
Da gaske wani abu ne da baya da kyau, amma wani abu ne da ɗabi'ar a ce mutane suna da yawa sai an samu ire-iren su fa.
Mm.
Wannan yasa kuma muka faɗa ƙa'ida shine ba tsayawa a yi ta rigima da su ba. La, yi da gaske akwai lokacin da in aka za a hargitsa al'amura dole a ɗauki mataki. Amma a ce ga wani ya warware matsalar munafukai da masu cuta a zuci tun da ma'aiki bai iya ba, wannan yana nuna kowa ba zai iya ba. Wannan yasa Allah ya hutar da ma'aiki.
Na'am.
Ya ce har a Madina akwai su, akwai waɗanda mun gaya masu, akwai waɗanda ba mu gaya ma ba, ba ma buƙatar kuma ka nemi ka san su. In ka nema za mu gaya ma, amma ba buƙata, saboda wani aiki ne da ba ranar gama shi fa.
Mm.
Musamman rayuwar da aka ɗiban ma ta kai wannan aikin fa yana da iyaka fa. So akwai buƙatar kawai a tafi ya zuwa ga menene hadafi na asasi.
Mm.
So wannan yasa ko masu diktatoriya ai ba sa warware matsalar su, sai dai wani lokaci su nuna musu ƙarfi su danne su, amma sun tafi la suna nan. So ba wanda yake iya warware matsalar su insafi.
Na'am.
Allahumma illa sai za ka samar da wata al'umma ta waliyan Allah. Wannan kaga mujarradin menene fardi ne, yanda Imam Sayyid al-Imam yake cewa da za ka kaddara wata unguwar annabawa da waliyan Allah, to shi ne wasu matsalolin za ka ga menene babu su.
Mm. Mm.
Amma ma damar ba unguwar ko ƙasar annabawa da waliyai za ka samar ba, wai ka ce komai ya tafi tsatsatsa ba matsala, wannan rudar kai ne. Wannan ɗan adam ɗin di mai rayuwa a doron ƙasa ba zai taɓa yiwuwa ba ya rayu ba matsala ba. Ba wai ɗabi'ar shi ce, la shi ne ba zai zama, kowa ba zai zama na kirki ba ne, shi ne mushkila a nan take. Wanda ka annahu za ka ga ɗan adam fa lokacin da ma ake so ya zama na kirki ya fi menene
Kangarewa wani lokaci.
kangarewa mana. Wannan ya sa maras kirki ɗan ai su suka fi yawa malam akwai ina ko, amma an ga kowa kuma.
Mm.
Muhimmi wannan ɗabi'a ce ta rayuwa, dole ya zama cewa an samu menene waɗanda suna da marar da cuta a zuci.
So wannan me yasa nake faɗar shi? Saboda hala ɗin ya aka yaƙin ta bayyana. So ba wani al'amari ba ne na wasa. Wannan yasa muka ƙare mun jima a wannan muƙaddimar. Duk yaƙoƙin da aka yi muka yi bahasi ya ba mu daɗe a muƙaddimar su ba. Wannan an girgiza ne girgiza. Wannan yasa ruwayoyi malaman nan suka kai ruwa rana. Waɗannan muminan na gaske su nawa ne? Waɗanda ba su suka tsaya aiki ya ɗora a kansu. Wasu su zo su ce ma la sun ɗan kai ɗaruruwa ba. Su ci la ku daina fa maganar ɗaruruwa ba, gomomi ne. Wani ya zo ya ce la ku daina magana gomomi ba fa, ka rinka magana 10. Wasu suka zo la ku daina magana 10 ba, kuna da buƙatar ku lissafa hannun yatsa ne fa. Waɗannan na gasken da suka tsaya kuna da buƙatar ku lissafa hannun yatsa ne.
Na'am.
Almuhimmu ƙadarul mutayaqqan shine cewa la wallahi an girgiza. Yanzu dan Allah dan annabi, nuktar da nake so in aje a nan gurin, sai ka zo ka ce wannan kason ba buƙatar shi da Allah ya yi alƙur'ani, duk cikar su matsayin su ɗaya, darajar su ɗaya. Dan Allah dan annabi.
Ya saba ma hankali.
Wanda su koge zo duk wannan matsalar fa ba abin da suka kara sai imani. Ya ka zo ka haɗa shi da wanda ya girgiza, ko da bai muna nama Allah zato ba, mujarradin ya ji tsoro. Ya ka ce a gurin Allah da shi da wannan ɗaya ne. Eh da gaske wanda Allah wani zai iya cewa mu fa yanzu ba za mu iya gane su wane ne ba, su wane ne. Wannan wani magana ce da zai iya yiwuwa, musamman ma da ya zama wasu da suka girgiza sun zama manya. Kaga ba su zo su rubuta ma tarihi su ce muna cikin waɗanda muka girgiza ba. Ba zai yi su rubuta ma ba. Eh wannan ka ce hakikatan gano waɗanda suke sun girgiza ba su girgiza ba bayi da sauƙi. Wannan wani abu ne da abin dubawa ne, amma kuma ba zai yi ba su zama hukuncin su menene a gurin Allah da shi yana ganewa iri ɗaya ne, shi da ya ba mu labarin wasu ba sun girgiza ba. A nan ne wasu malaman da ba su yi lissafi ba, da ba su yi ƙwaƙwalwarsu ba ta aiki, suka dawo suna cewa wai wannan hali ɗin ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Da kaga gaira ma'akul. Ya da gaske ma'aiki ba zai ji daɗi ba. Amma Allah da kanshi ya gaya ma akwai muminan da fa su imani ya ƙara musu fa. To ƙarshe a da aful imani ka ce ma'aiki imani ya ƙara mai da wannan al'amari ne. Malamai za su
ba zai imanin ma'aiki ya zama ƙasa
da nasu ba. Balantana ma inna na Sayyid Murtada yake cewa su kansu masu imanin su wa ya ƙara musu imanin? Ma'aikin ne ya ƙara musu imani. Wannan yasa suka ce sadaqallahu menene wa rasuluhu, wanda bai cikin su. Shi ya samar musu da wannan hala din. So ku zo ku ce wai an zo ɗaya daga cikin abin da nake so in ruguza daban so in shiga bahashin shi shine an zo an fara bahasin to yanzu ya za a yi, ko kuma a shirya da wasu a cikin Ƙurayshawan Makka su tada musu da, ko Banu Ƙuraiza su tada musu da hankali ila akiral ka'ima. Daga nan wasu suka samar da wata ka'ida cewa wai an ce za a ba su sulusin abin gan Madina. Wannan ta kissa ce, wata tatsuniya ce in sa hatta bir da suke faɗa. Da ɗaya daga ciki ina so in yi wurgi da ita cewa la al'ummar musulmin nan ba fa kowa ya ji tsoro ba fa. La akwai waɗanda ko gizau a jikinsu kuma aya alkur'ani ce. Waye saman musu da wannan hala ɗin? Allah da manzan shi. In ko akwai muminin da ko gizo irin su Imam Ali alaihi salam, su Salmanu, wannan yana nuna cewa ma'aiki bai ɗariƙin aula. Wannan shi yake gaya musu ga ma abu ina ganin yanzu ma ina ɗawafin Makka fa, yaƙi an yi an gama mun ci nasara fa. Na ga kun yi galaba akan Kisra, kun ci Rum da Farisa da yaƙi. Ka annahu yana gaya musu an gama fa, mas'ala ce ta menene lokaci. So bai buƙatar wasu hisabat ɗin da wasu malamai suke ƙoƙari su ba da labarin su sun auku. Ya balantana a zo a cewa to ai aya ta ce wallazina ma'ahu suna cewa mata nasrullah. Eh da gaske waɗannan muminan da suka girgiza sun ce mata nasrullah, amma har da ma'aiki a ciki kalla. Da wani dalili da ƙarina ɗin akwai muminan da koke zau. So ko da ma'aiki zai ce taimakon Allah yaushe zai zo, taimako ne na addu'a, ba wai na ya girgiza ba.
Kuma da na faɗa, ko a yanzu da ake yaƙoƙi fa a duniya fa, akwai wanda duk yaƙin da ake yi fa za ka ga shi ko a jikin shi fa ba ka annahu ba. Wani ma zai iya ce ma shi wala bai so aka gama ba. Wannan waƙi iya ce malam suka da dariya. Wannan duk wanda ya zauna gurin da aka yi, musamman gurin da muminan suna da ƙarfi, za ka ji wani yana cewa wallahi da ma ba a gama ba. Akwai masu faɗa har yanzu suna faɗa. In ka ɗauki yaƙin kwana 12, in ka ɗauki Iraniyawan, akwai masu faɗa Allah ba su ji daɗi da aka gama yaƙin ba.
Na'am.
So ya kamata a ce abin da aka yi ba haka ba ne. Sun so a jashi ya ta tafiya, la aƙalla al'umman musulmi su numfasa su ji daɗin ɓarnar da al'umman musulmi za su yi. Muhimmi ni me nake so in ce, shi fa komai ya auku fa, sawa'un da mumine ne ko ba mumine ba ne, sai fa ka samu wanda shi ko gizau fa. To balantana ana ba hasin akwai mumine bayan Allah da ba wanda yake shakka akan haka. So dole akwai waɗanda ko gizau a jikinsu, dole akwai su. So in ya zama ko gizo a jikinsu, bai ɗariƙin aulawa ne mai mukamin kafa kausai ne, waye sabon musu da wannan hala ɗin?
Sallallahu alaihi
Ita kanta aya alƙur'ani ta faɗa, ya ta faɗa Allah da ma'aiki. Waye tarbiyyar su? Malami ne da ya tarbiyyar ɗaliban da ba zai taɓa yiwuwa su wuce shi ba. Da gaske wani lokaci malami na tarbiyyar ɗalibai, ɗaliban su wuce malami, amma banda ma'aiki yayi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa ƙarshen ɗalibin shi muƙamin da kai yake cewa ana abdun min abidi Muhammad. Kuma waƙi'iya ce, ba wai tawadi'u Imam Ali yake yi ba, la cewa da gaske ni bawa ne daga cikin bayin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Alhali yana bin ma'aiki kamar yadda ɗiya take bin uwa. Amma ƙarshe a ina ya tuke? Ana abdun min abidi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ma'aiki ba a lissafin shi. Shin ana maganar wasu sun tsaya sun ƙara imani ko ba tsaya ba, duk wani ana bahasin mumine ne, ma'aiki baya cikin lissafi. Shi shine maɓuɓɓugar muminan su tsaya. Kuma wannan aya alƙur'ani ce, ba na tsammanin wani ya ce judi guluwi kake yi. Muminan da suka tsaya mi suka ce? Sadaqallahu menene wa rasuluhu. Muhimmi malaman nan suka kai ruwa rana da na faɗa ba na so in shiga cewa waɗannan muminan na gaske su wane ne, su wane ne munafukan nan, da ba na so in shiga wannan bahasi. Almuhimmu wannan shine hala. Me kake so ka isa da shi? Shine wannan muminan na gaske nauyi zai zama ya hau su na kai na gaske. Waɗannan dai da suka tsaya sikil nauyin yaƙin to yana a kansu ko su wane ne, saboda su ne ba su girgiza ko gezau ba. Saboda haka rawa da za a taka ta nasarar da aka ci a yaƙin Ahzab, to su ne waɗanda nasara take hannunsu.
Su ne jigon nasara.
Su ne jigon nasarar. Masu neman uzuri suna tserewa, wannan kaga ba sa cikin lissafi. Da Alkur'ani ya siffanta muna da cewa munafukai ne da masu cuta a zuci. Sauran al'umman musulmi da su ne mafi yawa, su kuma sun girgiza menene girgizuwa. Wasu ka ce tsoronsu na ɗabi'a ne, dama ɗabi'i ne su ji tsoro. Wasu kuma sun wuce menene gona da iri a tsoron. Amma akwai muminan da nauyin kuma a kansu ya rataya, wanda wannan waɗa ba su girgiza ba, to za ka ce su ne jigon cin nasara. Aiki ɗin ya rattaba, ya ɗori menene a kansu. Daga nan kaga kuma za a shiga bahasi su wane ne. Wani lokaci a ɗabi'ar tarihin musulunci, musamman da ya zama an rubuta shi bayan shekara 100, kuma wani lokaci waɗanda suka rubuta shi ɗin ba sun aikata ayyuka mara kyau. Wani a bisa ɗabi'a a nan dole a ƙirƙira ma wasu menene fadala.
Na'am, gafarta malam.
Ce suna ciki wanda na faɗa ban da alaƙa da shi.
Da yake na'am, lokaci ya riga ya yi mana halin shi. Insha Allah idan Allah ya nuna mana zama na gaba sai zama na cewa su malam sun ɗora.
Muna da rai da lafiya zama mai zuwa.
Muna matukan godiya da waɗannan bayanai naku. Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.